Ala Rasulullah. Masauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku da kuma shawarwari. Wannan shine shirinmu kashi na 41 a yau 27 ga watan Muharram, hijira 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan bakwai shekara ta 2025. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu Associate Professor Abdullah Usman Umar Gadon Ƙaya. Muna yi wa malam barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko bayan sallama take cewa tana da maraya amma ba ta da mai taimakon shi. To daga cikin kuɗinsa da in suka fito haka, kamar suna fitowa ne duk wata. So sai ta ɗauki kuɗi sai ta sai kayan abinci sai ta raba ta ba iyayenta rabi. To idan na iyayen nata suka ƙare, ana dawowa a dinga cin har wanda suka ajiye nasu, ya zamanto a ƙarshe ya rasa ma abin da zai ci, yana zama da yunwa kuma babu wanda zai taimaka musu. Shine take tambaya, tana da laifi wannan abin da take yi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asali kuɗin maraya ba a tasarrufi a ciki sai ta hanyoyi kamar haka. In na ce tasarrufi, wato ba a amfani da kuɗin, a motsa kuɗin, a yi wani abu da kuɗin, sai dai idan ana juya masa kasuwanci ne, to wannan a iya ɗaukan ladan kasuwancin da ake masa saboda an masa hidima, ko kuma an ajiye ne a banki, a watakila banki za su cire hakkinsu na ajiya, ko kuma wani yana kula masa da dukiyarsa, shi ma zai ɗauki abin da yake buƙatarsa a ciki. Na farko kin yi kuskure ne, marayanki ba shi zai ci da iyayenki ba, marayanki ba shi ne zai ci da iyayenki ba. Ubansa ya mutu, iyayenki talakawa ne, ki rinka ɗiban dukiyar ɗanki maraya kina ciyar da iyayenki, wannan haram ne. Kin yi kuskure. Kuskure na biyu, cikin abincin marayan naki da kika ware kina ciyar da shi, sai na iyayen naki da kika ɗauka musu wadda ba ta halattacciyar hanya ba, kika ba su sun cinye, kuma su zo su cinye na marayan, kuma marayan ya zauna da yunwa, wannan zalunci ne. Da haka ki daina yi, haramun ne kike aikatawa. Ya za a yi iyayenki sai su nemi yadda za su ci da kansu, a gaya musu wannan dukiya. Ke kanki ai a matsayinki na uwa baki da hakkin da zaki zo ki cinye dukiyar maraya. Duk da akwai hadisi anta maluka li abik, akwai bayanai masu yawa na malamai a kai. Da haka lalle wannan iyayenki su nemi hanyar da za su ci abinci, babanki ya nemi yadda zai ciyar da mahaifiyarki ko ya ciyar da yan uwanki, amma ba ainihin marayan jikansu shine zai ciyar da su. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa a ƙiyamun laili ana bayyana karatu ne ko ɓoyewa ake yi?
Ana bayyana karatu a sallar dare, ana bayyana karatu a sallar dare. Babu laifi. Sallar rana a ɓoye, sallar dare kuma a bayyana. An yi bayani, a malaman fiƙihu sun yi bayani tun baya ba da daɗewa a cikin littattafai da yawa cewa ga yadda ake sallar dare, da haka a bayyane ake karatunta. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa akwai wani wai fure ne haka ake tafasa shi ana bawa mata da sunan yana saka farin jini. Shine take tambaya ya halatta a sha a yi amfani da shi?
Farin jini na a so wani ko a ƙaunace shi Allah ke sawa. Ba wani magani da mutum zai sha shi wai wani farin jini. Sai dai surkullen bokaye kawai da masu neman kuɗin ku, tunda ku mata da Allah ya jarabe ku diman da'iman ku ce kuna son ku yi farin jini kuma ba za ku gyara halinku ba, amma sai ku ce kuna so ku yi farin jini. Shi dai fure ko itace za a iya amfani da shi wajen maganin wani ciwo ko maganin wata cuta, amma jawo farin jini, mutum ya zama yana da wani farin jini saboda ya sha wani fure, ki nesa kanki, kar ki je ki faɗa cikin wata shirka. Allah kare mu, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su biyu ne a gun mijinsu, ita ce ƙarama. To wai akwai 'yar ƙaninsa da ya rasu, sai aka kawo ta aka ba wa abokiyar zamanta ta kula da ita. So sai yaron uwar gidan kenan, sai suke ma'amala, suke ijide ta lalata da 'yar ƙanin tasa kenan, marainiya kenan. Har ta ji ta ɗauki ciki.
Eh?
Ƙwarai kuwa, cousin ɗinsa ce kenan. So ta ɗauki ciki ba su gane ba su, sai da aka yi wata 5 ma suka gane.
Inna lillahi, ciki ya girma.
Ya girma. So sai ba su faɗa wa mai gidan ba, wai saboda ina ga ko yana da ciwo ne dai kawai wani abu ya faru da shi. Sai suka je aka zubar da cikin. Da aka zubar da cikin sai suka je wai bayan gida suka haƙa rami suka binne yarinyar ƙare, ina ga mace ce ma, cikin har ya halitta ta bayyana. So shine take cewa ta kasa nutsuwa, ta san ta aikata kuskure babba, ta yi nadama, shine take so ta yi, take tambaya za ta yi ta tuban wa Allah.
To, Allah ya sauke. Zunubi dai kin aikata zunubi, kun yi kisan kai, yana ɗaya daga cikin manya-manyan kaba'iran zunubi. Sai ki dage da istighfari, ki dage da tuba, ki daɗa komawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ki nemi ya yafe miki, da ke da duk waɗanda kuka yi wannan abun. Eh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ya za ta yi? Ki je ki ta istighfari, ki je ki ta sadaka, ki je ki ta yawanta yin sallar dare da ƙiyamin laili, ki ta kuka, kina gaya Allah laifin da kika yi, wataƙila insha Allah Allah ya yafe miki. Abu na biyu, ina ba da shawara dukkan yara 'yan mata da ake kawowa daga wani gida ko daga wani gari, a kawo su wani guri, a fasa ido a kansu, a kula da su, ko da a cikin gida ɗaya suke da yara maza, a kiyaye, ko da uwa ɗaya uba ɗaya suke, inda yarinya ta ɗan fara tasawa to a raba tsakaninta da yayyanta da ƙannenta. Ku kula fa, zamani ya canja, dole sai an sa ido sosai a tsakaninsu. Kaga yanzu wannan ai ba za a taɓa tsammani ba, marainiya ce kuma akwai dangantaka. To gashi har an je an yi barna, musamman in sun tasa sun girma ɗin nan, lalle a sa ido a kansu kuma a kiyaye, a ji tsoro kada a zo a samu barna. Allah shiryar da su irin wannan ƙazanta, Allah kare mu da ita. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa addu'a take nema Allah ya sauke ta lafiya ya kuma ba ta lafiya da kwanciyar hankalin da za ta raini abin da za ta haifa, sannan ta ce a ba ta addu'ar da za ta yi lokacin yin naƙuda.
Ya Allah, muna roƙonka wannan baiwar Allah da take cikin naƙuda take ƙoƙarin haihuwa, ka sauke ta lafiya. Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, ku yi mata amin, Allah ya sauke ta lafiya, Allah sa ta turo mana albishir ta sauka lafiya. Abinda zan gaya miki shine ki ta karanta Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Duk mace mai naƙuda, duk mace mai wani ciwo da wani fargaba da wani damuwa ta karanta wannan, insha Allah Allah zai sauƙaƙa miki. Kuma duk abin da mutum ya sa a gaba yana jin tsoronsa, to ya rinka karanta wannan addu'ar, Allah zai sauƙaƙa masa, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Wannan yake cewa yana so malam ya bashi shawara yadda zai yi haddace wai maddodi da ayoyi na Alƙur'ani mai girma.
To, na farko dai ka samu hadda Alƙur'anin. Eh, ka samu hadda Alƙur'anin, hadda ta gaske ba ta wasa ba. Ko ka rubuta a allo ka haddace, ko bayan ka karanta a takarda ka rubuce. Ba a yin haddar aya sai ƙur'ani ya zauna sosai. Kuma ka nemi malaman da suka ƙware akan haddace aya ɗin. Abin da ake nufi da haddace aya, lambar aya yake so shi. Nambobi na aya, ta yadda in an jawo masa aya ta Alƙur'ani zai ce wannan sura kaza ne, aya kaza ne. To wannan kuma zama ne ake na musamman dan a yi wannan haddar, sai ka samu malaman da suke da takhassusi, suke da gogewa akan wannan. Madda kuma ai a bakinka kana karantawa za ka ji maddar. Da haka za ka gane a sura kaza akwai madda kaza, a sura kaza akwai madda kaza. Allah ya ƙara maka son Ƙur'ani da himma maɗaukakiya, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ko take cewa menene hukuncin mijin da ya saki matarsa saki uku kuma ta yi aure wai amma yanzu suna waya da ita, an masa magana sai ya ce wai ita take kiransa.
Wannan ha'inci ne. Ha'inci ne kuma haram yake aikatawa don bai da wani dalilin da zai ci gaba da mu'amala da ita. Ka saki matar ka saki uku, ta je ta yi wani aure, tana gidan wani mijin kuma kana magana da ita. Wannan haramun ne, kuma a tsoratar da shi a gaya masa kar a zo a yi wa ‘yarsa fashi ma, kar a zo a yi wa ‘yarsa. Duk wanda ya barna ya ta'adi da ‘yar wani, to sai an yi da ‘yarsa, ko a yi da matarsa, ko da a yi da ƙanwarsa, ko a yi da ‘yarsa. Don haka ki gaya mai gidanki idan shi ne to yana aikata haram. Cikin girmamawa da wa'azi da nasiha, wa'inda hali da yadda za a iya nuna wa mijin waccar matar, a gaya masa ka kula da matarka fa tana magana da tsohon mijinta, shi ma ta hanyar hikima da basira, ba kuma ki zo kisa wannan ɗin ya zama dalilin mutuwar aurenki ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa don Allah malam ya faɗakar da maza wajen daidaita hakkokin matayensu, musamman masu sama da mata ɗaya da kuma yara. Ta ce matsalar ta kai ta kawo, shi yasa za ka ga matan suna kai koke wajajen neman shawarwari, kuma a haka daga nan har a zame a tafi wajen bokaye ma a ce za a yi maganin abin. Wannan rashin adalcin da rashin daidaito yana janyowa su faɗa wannan harka.
To gaskiya shi aure biyu, uku, huɗu ba na kowa ba ne, sai wanda yake zai iya yin adalci. Ƙur'ani ya yi bayani wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. In kun san ba za ku iya adalci ba, ku haƙura da mace ɗaya ko abin da ma daman ku ta mallaka. So kuma duk wanda ya bai yi adalci ba tsakanin matansa, kamar yadda ya zo a riwaya, zai tashi ran tashi alƙiyama a matsayin skeleton wa shiqquhu ma'il, ɓangaren ɗaya daga cikin ɓangaren jikinsa yana jan ƙasa. Sai a ce wannan irin mutanen da suka rayu ne ba su yi wa matansa adalci ba. Da haka kuma zalunci ne kuma haram ne, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ko take cewa mutum ne ya masa alƙawarin abu, sai da ya saka rai da lokacin yayi, sai mutumin ya ce ya fasa. Shi ne yake tambaya akwai hakkinsa, an ɗau hakkinsa, an zalunce shi kenan da aka masa wannan.
In ka yi wa mutum alƙawari ka ce za ka yi masa shi kyan alƙawari cika shi. Ana so idan an yi alƙawari a cika. Wa aufu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Ku cika alƙawari, alƙawari abin tambaya ne. Kana yin alƙawari ya zama dole. Yawwa. Kana yin alƙawari in ba ka so ka fasa to kar ka ce ka yi alƙawari. Kuma alamar munafiki shine wanda idan ya alƙawari sai ya warware alƙawarin. Da aka duk wanda aka masa alƙawarin za a bashi abu ba a bashi ba, to an shiga hakkinsa kuma akwai hisabi akan wannan alƙawari. Kuma haramun ne a hadisi Ɗayan ku ya kyautar abu ya janye kyautar, kamar kalbu ya'udu fi qai'ihi, kamar kare ne yake yin amai. Kar ka so ka ga ƙazantar aman kare sai zo ya tanɗe aman. Abu ne wanda yake ƙazantaccen abu, laifi ne, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa da Allah a ja hankali maza wanda suke barin ɗaukan nauye-nauyen 'ya'yansu sai su bar shi akan matan, iyayen mata kenan, kuma hakkinsu ne, amma matan suke kula da ɗawainiyar yara da sauransu. Ta ce kuma idan yaran suka girma, still sai a zo a ɗauki karan tsana a ɗora musu da su da uwar tasu da munanan kalamai, ta ce.
Na farko dai duk wani namiji wajibi ne ya sani cewa dolensa ne ya kula da matansa, ya kula da 'ya'yansa, da cinsu da shansu da suturarsu da wurin zamansu. Irin ɗabi'ar da maza suke da shi a wannan zamani na sakewa mace linzami ko steering tuƙa gida, wannan ba daidai ba ne kuma zalunci ne. Kuma gaskiya ne abin da ta faɗa, ana samu da yawa maza ka ga sun sake wa matansu, su suke wa 'ya'yansu komai, su kuma ba za su yi ba. Wannan ba daidai ba ne, kuma akwai fa tambaya a kai. Sai Allah ya tambaye ka idan baka ɗauki nauyin wajibin da yake kanka a tilas ba. To amma ni ina kira ga mata wanda Allah ya rufa asiri tana da ɗan abin da za ta yi wa 'ya'yan nata, ta je ta ci gaba da yi ko da shi mijin bai yi ba. Ta je ta ci gaba da yi ko da shi mijin bai yi ba. Amma nan ba dalili ba ne na namijin ya ƙi yi. Na sha faɗa a karatu ina maimaitawa, yau a cikin kwanakin nan da ake ciki yau da yawa daga cikin maza wasu ba sa iya ɗaukan nauyin gidajensu, ba sa iya kulawa da gidajensu. Akwai wanda su talaucin ne yasa sun yi zari a auren, sun yi zari, bai isa ya tara iyalin ba, ya tara a dole, ko don jaraba ko don sha'awa ko kuma don yayi. Akwai wanda kuma shakiyanci ne gaskiya, suna da halin ba sa yi, suna da hali ba sa yi. Akwai wanda kuma rauni ne da gazawa kawai, da rashin wa'azi da rashin faɗakarwa. Idan ya ji aya ya ji hadisi wataƙila ya gyara. Allah ya ba su ikon gyarawa, Allah ya ba mu ikon kula da iyalanmu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa idan mace ta fita daga gidan mijinta ta yi wani auren, ya halatta ta kewaya da baban yaran nata tana tambaya ta ji ya halin yaranta suke ciki, ko hakan akwai laifi?
Akwai laifi, bai halatta ba saboda fitina. Rashin halaccin fitina ake gudu. Yawwa, wasu suna fakewa da cewa tana neman labarin 'ya'yanta ne, sai a kama wata soyayya kuma ta haram. Sannan me yasa na ce bai halatta ba? Zai jawo rigima tsakaninta da matar uban yaran nata. Zai iya ma kashe aure. Don ba wata mace da ta san hankalin kanta da 'yancin kanta ta bari mijinta yana buga waya wa tsohuwar matarsa da sun rabu tana gidan aurenta ko tana waje, kuma wataƙila ya mata saki saki kaza. Da haka bai halatta ba, ya kamata idan yana yi a gaya masa ya kiyaye. A san dabarar da za a yi a hanyoyi da yawa, a ba wa yaran dama su rinƙa zuwa duk wata, ko a rinƙa zuwa a ɗauko su a kawo su gaisa da uwarsu. Idan an yi haka an kyauta. Amma mace ta rinƙa ɗaukan waya tana bugawa mijin wata mata da sunan wai ai akwai 'ya'ya tsakanin su, wannan akwai fitina a ciki. To malamai ko duk abin da yake akwai fitina a ciki to suna haramta shi. Don zai iya afkawa dalilin ya zama sababi ne zuwa ga haram. Kuma magana ma da hirar da zaki da shi baki da dalili. Wani abu zai iya gudana, Allah kiyaye. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa idan mace ta yi mafarkin ana saduwa da ita, a cikin mafarkin ta yi ta ce ta kawo so, amma da ta farka ba ta ga komai ba, shine take tambaya za ta yi wankan janaba?
Duk wanda ya yi mafarki yana alaƙa da ɗan uwansa namiji ko mace, to mafarki kaɗai baya wajabta wanka sai maniyyi ya fita.
Da haka idan an ga maniyi ya fita, bayan an tashi daga bacci aka ga maniyi ya fita, to wannan sai a yi wanka. Idan kuma aka ga maniyin bai fita ba, to ba za a yi wanka ba, kenan babu wanka. Sai an ga maniyi zahiran ya fita, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana bara addu'a, tana fama da matsalar waswasi. Da abin da za ta yi sai ta yi waswasi, tsarki ne, alwala, har akan sallah ma, akan wankan haila da janaba duka. Sannan hatta tufafin da take amfani da shi wajen ibada tana samun waswasi, shine take neman
Ya Allah, muna roƙonka wannan baiwar Allah da take da larurar waswasi kuma ta aiko mana, Ubangiji muna roƙonka da sunan da kinka kyawawa dan an roƙe kake amsa, Allah ka yaye mata, Allah ka taƙaita mata, Allah ka ga mata ƙarshe, ba ita kaɗai ba, duk waɗanda suke da larura na ciwon waswasi, ya Allah ka yaye musu. Sannan muna baki shawara da kuma nasiha, mai waswasi ana so ya yawaita karanta Falaki da Nasi a koyaushe, sannan ya rinka zama da alwala. Yawan zama da alwala yana rage waswasi. Sannan kuma ya rinka tsarki mai kyau. Rashin tsarki mai kyau yakan sabbaba waswasi wa mutum. Mutum ya fi tsari bai tsarki ba, yana sabbaba waswasi, yana sabbaba azabar kabari. Sannan kuma ki rinka tuntuɓar malaman da suke kusa da ke, tunda ke mai yawan waswasi ne, kawai ki rinka yin abu guda ɗaya. In alwala ne ki ɗaya kawai, yawa in tsarki ne ki ɗaya kawai. Kada mutum ya ta maimaitawa ɗin nan, shedan ake biyewa yana azabtar da mutane, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta yaya mutum zai yi maganin ciwon depression, cutar damuwa, kamar yadda ta faɗa a musulunce, wai ta ce ko ta je asibiti wai maganin da ake bata painkiller ne.
Annabi ya riga ya yi bayani tun ba yau ba, shekaru aru aru, wanda ya shiga damuwa ko bacin rai ko bakin ciki akwai addu'o'i. Na farko ina ba ta shawara ta samu Hisnul Muslim ta siya da kuma littattafai na addu'o'i. Akwai du'a, addu'a warruqa min alkitab was sunna, da kuma Hisnul Muslim, addu'o'i da yawa na maganin wato damuwa. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil karim, da yawaita karatun Qur'ani, da yawaita zikiri. Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Yawan karanta Qur'ani yana maganin depression. Karanta addu'o'in safiya da maraice yana maganin depression. Yawaita azkar na safe da na yamma yana maganin depression. Yawaita karanta kul wallahu da Falaki da Nasi yana maganin depression. Sannan kuma mu'amala da mutane, kar mutum ya zauna kawai ya shiru, a ya shiga cikin mutane yana mu'amala da su, shi ma yana maganin depression. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa yayin da mutum zai sallar walha, wani surori ake karantawa? Sannan kuma take cewa idan za a haɗa raka'a huɗu ba tare da sallam, ba tare da tahiyya ba, sura ake karantawa, za a karanta sura a ciki ko iya Fatiha zalla ake karantawa?
Ita sallar walaha duk surorin da mutum ya karanta ya halatta. Sallar walaha duk surorin da mutum ya karanta ya halatta. Sannan sallar nafila da ake raka huɗu ake haɗewa, yanda ake yi shine zama ɗaya sallama ɗaya ne a raka huɗu. Na'am, ana karanta surori bayan Fatiha, ana karanta surori. In ma kuma aka yi Fatihan kaɗai ba a yi surorin ba dai ya halatta ta yi. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai mijinta ta kama a waya, ta ce sun yi lalata da wata, har sun zo suna tattauna wai daɗin da suka jima a wancan lalatar da suka yi.
La ilaha illallah.
Ta ce yana nuna mata shi mutumin kirki ne, ta ce amma mazinaci ne. Sai ta ce to gaskiya sai ta daina kwanciya da shi saboda gudun kada ta ɗauki cuta. To shine ya ce mata wai bai ga amfanin zama da ita ba, ta tafi gida. To shine yanzu take neman shawarar malam.
To na farko dai muna miki addu'a Allah ya yi wa mijinki wannan fitina ta neman mata.
Amin.
Ba ke kaɗai ba, duk macen da Allah ya jarrabe ta mijinta yana neman mata, yana zinace-zinace, Allah Ubangiji ka yaye musu, Allah ka yaye musu. Abu na biyu, tunda ya tabbata kin gani a waya sun yi hirar da wacce lalatar har ma suke faɗan abin da ya faru, to lallai kin tono wa kanki damuwa. Da baki buɗe wayar tasa ba da yafi miki alheri. Da baki buɗe wayarsa ba da yafi miki alheri. Saboda wani lokacin idan mace tana buɗe wayar mijinta za ta je ta gano abin da ba ta so ya dame ta da sauransu. Da haka ina baki shawara ki daina buɗe wayar mijinki, kuma ina ba wa mata shawara ku daina satar wayoyin mazajen kuna buɗewa ba su sani ba, ku daina, bai da kyau. Kuma shiga privacy ɗin mutum ne. In ba shi ne ya amince miki ya ce ki duba ko ina ba, da wahala wani namiji wai ya ce wai ya amince miki, ya yadda miki, ko shi ki buɗe mai waya ki duba, ai akwai wani abu na sirri na rayuwa. So ina ba da shawara a yi ƙoƙari a kiyaye wannan. Sannan ƙaurace masa da kika yi, kina da gaskiya da kika ƙaurace masa don kai ya sa miki ciwo. Ki ɗauke shi ɗin gurin gwam ku tafi asibiti. A je a gwada shi, a gwada lafiyarsa, a gwada lafiyarki. Idan lafiyarsa ƙalau ku ci gaba da mu'amala, idan ba lafiya kuma to kin ga sai ya nemi ya sauwaƙe miki. Kar ki ci gaba da alaƙa da shi sai kin tabbatar da garanti lafiya. Kuma kar ki bari shi kaɗai ya je ya gwajin, tare za ku je. A gabanki a yi a fidda result ɗin. Abin da ya kamata ki kenan. Sannan illa ta gaba shine idan har yana neman matan kuma ke kike ƙaurace masa a shimfiɗa, to in ba sa'a aka yi ba wannan zai daɗa zuga shi ne zai ci gaba da neman matan. To ku zauna a teburin fahimta da teburin tattaunawa, za ki sauke masa nauyinsa na sha'awa, shi kuma ya riƙe miki amanaki ta zaman da kike na zaman aurensa, kar ya je ya rinƙa cin amana yana lalata da zina da matan banza. Lalle ki tabbatar kin masa nasiha, lalle ki tabbatar kin taya shi da addu'a. Idan da hali da iko ki haɗa shi da iyayensa in suna raye, ai masa faɗa, ai masa nasiha tare da zuwa musu da hujja da kika tabbatar yayi wannan abun. Allah ya kiyaye, Allah ya kare. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ‘yar uwarta ce suka samu matsala da mijinta, so sai ta koma dai haka. To amma ba da amincewar mahaifinta ba. To kuma an yi an yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya ɗau zafi, ya ƙi ya haƙura, shi mahaifin kenan. Da sanda ta je gaishe shi sai zagi da tsinuwa. To sai mahaifiyar baban nata kenan sai ta ce su rabu da shi kawai. To shine take tambaya halatta ta daina zuwa tana gaishe shi, tunda ma har Allah ya isa ya ce idan ta kuma zuwa wajen shi, wai dole sai ta rabu da wancan mijin.
To, na farko dai wannan baba naki ya yi zafi da yawa, kuma wannan hukunci nasa da ya yi ba hukunci ne da ya dace da shari'a ba. Tunda ke ai bautar Allah kika yi, Allah kika bi, aure kika yi. Kashe aure ai ba a son kashe aure, babban abu ne kashe aure. Al'arshin Ubangiji sai ya girgiza an kashe aure. Idan dai kuna zaman lafiya kuma an yi sulhu tsakaninki da tsohon mijinki, mahaifinki ba da haƙƙi a shari'a da zai ce karki koma. Da haka a nan kin fi shi gaskiya, in dai an sulhunta ya ba da haƙuri kuma ana zaman lafiya. Kuma tsinuwar da zai miki da la'anta ba za ta ci ki ba, ba abin da zai same ki. Da ba dan mahaifiyarsa ta ba ku umarni, kakakku ta ce ku rabu da shi ba, ni kam da ba zan ba da fatawan a rabu da shi ba, da sai dai a ce a ci gaba da zuwa a haka ɗin ana masa ihsani, ana ɗan dafa masa abun alheri, ana gaishe shi. Duk da dai ta ce in ta ji gaisuwar zagi yake da la'anta. To a ɗan ɗage masa ƙafa zuwa wani lokaci, A ci gaba da yi masa addu'a, abin umarnin mahaifiyarsa ce ta ce kar a sake zuwa, kuma tunda in an je yana la'anta yana zagi, to ana jin gudun bakin uba kada ya kama ki, amma a ɗan rage yawan zuwa ɗin, a ɗan rage yawan zuwa ɗin. Kuma ki je ki ci gaba da zaman aurenki da mai gidanki, in dai ba wani abu ne na saban shari'a, sabawa Allah yake ba, kar a kashe auren. A ci gaba da ba uban haƙuri, a ci gaba da ba shi haƙuri har ya huce. Ita kuma mahaifiyar uban tunda tana raye, ita ya kamata a je a yi mata magana, ta yi wa ɗanta magana ya daina la'antar jikokinta. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ko yake cewa su uku ne wai suke ake ba su kuɗi duk shekara sai su haɗa su yi layya. To sai bana ɗaya daga cikinsu ya ga ba shi da abinci ga hidimar rayuwa, sai ce shi fa gaskiya ba zai wani layya ba, a ba shi kuɗinsa. Shine ake tambaya wai yayi laifi?
Bai yi laifi ba, ai layya bata zama wajibi ga wanda baya da abin da zai ci ba. Ku ba shi kuɗinsa kawai, sai ku nemo rancen kuɗi ko ku nemi taimako ku cika ta ku yi layyan ku. Yawwa, in ba haka ba kuma layyan kuma bata zama wajibi akan ku ba, tunda abin da aka baku bai kai yayi layyan ba. Da haka bai yi laifi ba gaskiya, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta ji wa'azi ba akan cewa mata ma ya kamata su bayyana karatu a sallah kamar yadda maza suke bayyana, shine take tambaya wai me gaske wannan maganar?
Eh, mace tana jiyar da kanta ne a karatun sallah, ba bayyana ba. Namiji ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ya jiyar da kansa, ya jiyar da makocinsa, ya jiyar da na nesa. Amma mace fa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, kaga kanta take jiyarwa. Amma abinda mata suke su ta sallah kullun karatu a ɓoye kuskure ne. Za ta yi karatu sallar bayyana ta bayyana ta jiyar da kanta, sallar ɓoye ta ɓoye, ba sai wani ya ji ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wanda yake ban ɗaki yana wanka, idan ya ji kiran sallah, misali an yi kiran sallah yana ban ɗaki, to shine take tambaya zai iya yin wanka ko ba kaya a jikinsa, saboda wai ƙawarta ta ce mata in ta ganta ma alwala ma tana alwala ba ɗan kwali, tana ce mata wai babu kyau.
Ba laifi mutum ya yi wanka ba kaya a jikinsa, tunda ai yayi addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, sai ya cire suturar sai ya wanka, babu laifi. Ba laifi mutum ya yi wanka babu kaya a jikinsa. Idan kuma mutum ya wanka da gajeren wando ko da zani a jiki, wannan ya kyauta. Kamar yadda aka ce wasu daga cikin salaf magabata na ƙwarai ba su taɓa yin wanka tsirara ba, suna jin kunyar Allah, suna jin kunyar kansu, ba za su taɓa zuwa su yi zigidir suna watsa kansu ruwa ba. Za su watsa ruwa amma da wando a jikinsu ko da zani a jikinsu. Wannan shi ya fi kyau, amma ba laifi ba ne kuma idan mutum ya tsirara ya wanka din, wallahu alam.
Da alwala ma kenan ba laifi yin alwala.
Babu laifi mutum ya alwala a cikin banɗaki.
Musamman ita da take Ko ba ɗan kwali a ce ba kyau.
Eh, ba dole ba ne sai da ɗan kwali mutum zai alwala ai. Sallah ne ba zai sallah ba ɗan kwali ba, amma alwala dan an yi ta ba ɗan kwali babu komai, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana so a sata addu'a, mijin da ta samu Allah ya sa shi ne mafi alkhairi, Allah ya zaunar da su lafiya. Ta ce wannan shi ne aure na uku da za ta yi kenan.
To.
To wai shi ne aka ba ta shawara Aka ce wai ta kai shi wajen malamai fa.
Lalle dole ta buƙaci addu'a. A'a, to kuma kai ka ɓata zancen.
To ita dai bata je ba amma.
Yawwa to.
Shi ne take tambaya wai zuwa wajen malaman laifi ne?
Ni ba na so kana cewa malamai. Ka ce zuwa wajen bokaye sai ka gyara musu.
Haka ta ce ai. To bokaye. Ai.
Kaga wannan ai ba daidai ba ne wannan. Ya boka zai shiga layin malamai?
Gaskiya. Ka ɗauka wajen ku za a zo.
Ai wani idan an ce an je wajen malamai, to za a ɗauka wajen malaman Allah ne, malaman kirki ne, ko ba haka ba ne ba?
Malaman Allah. Gaskiya ne.
Eh, yawwa. A na farko dai muna miki addu'a Allah ya tsare miki wannan aure, Allah ya sa shi ne har na aljanna.
Amin.
Allah ya zaunar da ku lafiya da mijinki na uku. Abu na gaba, kar ki kuskura ki tafi gidan wani boka da sunan ya riƙe miki aure. Allah ne kaɗai zai riƙe miki aure. Ki zama mai ladabi, ki zama mai biyayya, ki zama mai tsafta, ki zama mai da'a, ki zama mai haƙuri. In ki riƙe waɗannan abubuwa guda biyar, za ki zaman lafiyarki da ke da mijinki ba tare da kun samu wato tashi hankali ko rabuwa ba.
Allah ya zaunar da ku lafiya. Amma kake je wajen waɗannan malaman bokaye, Annabi ya haramta zuwa, kuma ya ce duk wanda ya je wajen su sallar su kwana 40 babu. Kuma da Allah a daina cewa bokaye malamai. Akwai malamai na addini masu fatawa, masu karantarwa, akwai kuma bokaye mutanen banza masu zama akan buzu a gida da soro, suna kulle-kullen suna karɓan kuɗaɗen mutane da tsafe-tsafen su. Allah shirya da su ya gane da su. Wannan bokaye sunansu ba sunansu malamai ba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wanda take cewa ta haihu bayan sati 3 sai jinin ya ɗauke. So sai ta je ta yi tsarin iyali. Sai jinin bayan ya ɗauke kenan bayan sati 3 sai ya dawo kuma ya kwana 8. Sai dawo mata bayan kwana 8. To shine take tambaya, za ta rama sallolin waɗannan kwana 8 ɗin ne? Ko kuma tunda har yanzu wai bata kai kwana 60 ba, za ta ayyana shi a jinin haihuwa?
Asali kwanaki da mace take yi na jinin biki shine kwana 40, kamar yadda hadisi ya zo sahihi. Kanat nisa'u taqa'udna ala ahdi rasulullah sallallahu alaihi wasallam 40 yawman ko na abu aw qala aw kama qala alaihi salatu wassalam. Mata suna zama kwana 40 ne. Da haka idan dai bakin tabbatar da ingantaccen dalili da uzuri da ya tabbatar da jininki ya ɗauke ba, to waɗannan kwanakin suna cikin jinin biki. Sai in kin cika kwana 40 ne za ki sallah, kar ki saurari duk wani jini, ba sai ya kai 60. Magana 60 ɗin tana da rauni, bata inganta ba. Sannan kuma idan kina da dalili, kin ga alamun bushewar jini ko ƙeƙashewar gaba ko wannan farar ƙasa da ake faɗa ko alamu na ɗaukewar jini duka, to sai daga baya dawo, to wataƙila haila shi jinin al'ada ne zo sabo, sai ki masa hukuncin jinin al'ada. Za ki daina sallah kenan, ba za ki sallah a cikin waɗannan kwanaki guda 8 ɗin ba. Ba za ki sallah a cikin kwanaki guda 8 ɗin ba. To koma dai ba na hailan ba ne, in na bikin ne, ba za dai ki sallah a cikin wannan kwanakin ba, wallahu alam. Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa menene hukuncin siyan nama a wajen wanda ba musulmi ba, wanda ba da sunan Allah suke yanka ba?
Haramun ne. Haramun ne. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da damuwa, kawai sai ta joyi ba ta son aurenta. Kuma ta ce suna zaune lafiya da mijinta. Sannan matsalar ta biyu ta ce sai ta yi wata ba ta sallah. Ta ce abin yana damunta, ta ce kuma tana yawan jin wa'azi kuma tana yawan jin karatun Ƙur'ani. Amma sai ta yi wata ba ta sallah ba, ta yi sallah ba, kasawa wai take.
To wannan mata dai ba lafiya, ba ki da lafiya, ba ki da lafiya, kina da larura. Akwai na farko, karki bari auren ki ya mutu, shedanu ne a jikinki. Alamar jin cewa da take kawai, alamar jin da take kawai ba ta son zaman aurenta kuma suna zaman lafiya, wani alama ne na shedan ne a jikinta. Kuma wannan aljanun shedanun su ne suke hana ta yin sallar. Amma fa baki da uzuri a wajen Allah a ce aljani ne ya hana ki sallah, wallahi za a miki hukunci. So lalle ki je ki samu wani malami cikin malaman sunna a garin da kike, ki masa bayani ya baki addu'o'i. Kuma lalle ki tilasta kanki ki rinƙa yin wannan sallah din, ko a zaune ne ko a kwance ko a kishin gide. Baki da wani uzuri, wallahi ni ba da wata fatawar da zan baki akan kin yin sallah ba, kin shiga uku. Ki maza ki je ki tuba, wata guda baki sallah sai ka je kafira. Ki kula, ki je ki nemi maganin aljanu, kuma ki dage ki ci gaba da sallah, ko da daɗi ko ba daɗi. Allah shirya. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa menene hukuncin wai sana'ar sai da fatar jaki, saboda ya ji an ce cin sa haramun ne.
Bai halatta ba. Da jaki da kan jaki da kunnen jaki da kofatan jaki da fatar jaki da komai na jaki gaba ɗaya haram ne. Da alade da fatar alade da kan alade da hancin alade da kofatan alade da komai na alade duk haramun ne. Bai halatta ba, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai mijinta ne yake zarginta da zina. Ta ce Wanda suke zaune gida ɗaya da su a ƙasa waje suke, ta ce ko yaran su ma ba ta ji ita. Har cewa wai ya saka CCTV kyamara wai a ɗaki ya ganta ta yi. Wai kuma ya ce mata ya tambayi yaran gidan, yaran wai su ma sun ce masa an yi. Ta ce kuma ba ta da kowa a ƙasar da suke. Ta ce ma ba ma musulmai ba ne. Shi ne take cewa za ta iya cewa ya sake ta?
Na farko dai tun da kin san ke baki ba, sai ki ƙoƙari ki gamsar da shi dalilan da cewa baki ba. Tunda ya sa ki CCTV camera ya bata ƙarya, ya nuna miki hoton.
Inda gaske ne ba?
Inda gaske ne ya nuna miki.
Bidiyon.
Ya nuna miki bidiyon.
Babu.
Yaran da aka ce sun ganki sai su zo su faɗa ranar yaushe, ƙarfe nawa, wani lokaci.
Wai da su aka yi ma wai.
Da su aka yi tsiyar?
Kuma wai suke faɗa. A yadda
To ya za a yi da su su faɗa? Wannan ma yana nuna ƙarya ne. A yi mutum a yi zinan da mutum kuma ya je gurin mijinki kuma ya faɗa? Wannan ai babu hankali a ciki. A gamsar da shi ya gane cewa ba daidai ba ne, kuskure ne. Idan bai gamsu ba kuma sai ya sauwaƙe miki, tunda yana tuhuman ki da zina, ya ɗauke ki mazinaciya, sai ki nemi ya sauwaƙe miki. Allah ya gane da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne wai idan ta samu ciki sai ya ce ta zubar da shi. Ita kuma sai ta ce ya sake ta saboda baya son ya haihu ne. Ta ce kuma sauran matan shi suna haihuwa. So shine take tambaya idan ta ce ita ma ya sake ta, ta yi laifi?
Babu wani namiji da yake da hakkin mace ta ɗauki ciki ya ce ta zubar. Ku mata ku daina yadda. Kar ki yadda kin ɗauki ciki saboda miji baya son ‘ya'ya sa ki je ki zubar. Kisan kai ne. Ya kamata a kiyaye. Kin yi ƙoƙari kar ki yadda idan baya son haihuwa sai ku yi planning. Eh, sai ku yi planning idan baya son haihuwa. Kuma da wani dalili sauran matansa suna haihuwa ke bara ki haihuwa? Ba uzuri ai. Sauran matansa suna haihuwa ke ba za ki haihu ba uzuri. Haka ba daidai ba ne. Kuma maza ku ji tsoron Allah, wannan zamani da yawa ana yawan kawo mana fatawa maza suna zubar da cikin mata ko suna tilasta mata su zubar da ciki. Wallahi bai halatta ba, kuma wannan zalunci ne, barna da kisan kai. Wala taqtulu auladakum min imlaq. A wata ayar wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su biyu ne a gun mijinsu, to duk shekara yana musu layya. Kowacce zai mata, sannan zai yi wa kansa. Ta ce to amma duk shekara nasa a gurin uwar gida zai yi, a haɗa da shi da nata a yanka mata a gidanta. Ita ce kaɗai za ta yadda take so. Ita kuma guda ɗayan da yake mata a gidanta sai ya ce wai sai ta ajiye masa nasa shi ma anan.
Kasansa a ciki ko?
Eh, ya ce ta ce kuma ita ma yaranta biyar.
Ɗan duniya kenan. Ita ma can.
Ita ma waccan yaranta biyar. Shine zai yi tambaya hakan daidai ne?
A ba daidai ba ne, kuskure ne. Na farko miji kullum ya zama layyansa a gidan uwar gida ne. Wannan ba da adalci a ciki. Ba adalci, sai dai in akwai wani uzuri karɓaɓɓe. Tunda wani abu ne da zai iya sosa zukatan matan nan. Wata rana in kai a can gidan amarya, wata rana kai a gidan uwar gida. Kar mutum ya gadar wa kansa kaskanci a gaban matansa. Kar mutum ya rinka yin abin da matarsa za ta rena shi. Ka saba shari'a kuma ka sa matarka ta rena ka. Haka wannan ba daidai ba ne, rauni ne. Duk da cewa yana da watakila wani uzurin nasa karɓaɓɓe ba a sani ba, ko ita ma a gidan nata akwai gafiyoyi ne da ɓeraye. Ka san wasu matan, magana ta Allah, in ka yanka kullum, in ka yanka a gidanta naman ka zai rinka raguwa ne, kuma ka kasa gane me dalilin raguwarsa. To ba mamaki ya gwada uwar gidan kuma ya ga tana da adalci, tana riƙe mai namansa. Na ɗaya kenan. Amma dai inda zaman lafiya kuma ke ɗin halinki mai kyau ne, to ya kamata ki sanar da mai gidanki lalle lalle a rinka miki yanka ke ma a gidanki kamar yadda ake yin yanka a gidan uwar gidanki. Abu na biyu, bayan ya yanka a gidan uwar gida kuma nakin da aka yanka Ya zo ya ce sai kin tsakura masa, ki tsakura masa, babu komai.
Ta yi suyar da yake so ya
Eh, wataƙila yana so ya ji daɗin suyar ki ne, ba komai. Ki bashi da halinsa, kake masa ruwa. Eh, kake masa ruwa. Amma in kin hana shi kuma baki laifi ba. Tunda naki ne, ai ya riga ya baki. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shekarar su 2 da aure da mijinta, ta ce amma sun kasa samun zaman lafiya.
Ya zubillah.
Sakamakon neman mata da yake yi.
Ka ji ko?
Ta ce har da
Wai ni kai kullum sai ka karanta tambayar neman mata nan?
Wallahi tallahi abin ya Isra.
Kullum sai sun aiko.
Kullum ka ga yanzu ba ɗaya ba biyu. Ta ce har ƙawarta yayi soyayya, har da ƙawarta yayi soyayya, to amma dai ta ce soyayya, kaga tabbas din neman Bari a ƙarasa tambayar.
To amma ni To na'am.
Sannan ta ce yakan ɗauki wai har budurwarsa su yi tafiya.
Ina?
Sai tafi wani gari haka.
Subhanallah.
To shine take tambaya a bata shawara ta saboda yanzu ba ta jin daɗin rayuwa da shi.
Ba za ta ji ba, ba za ta ji ba. Wato injiniya, ina son gaya maka wani abu guda. Daga cikin zaluncin da maza suke, zalunci, cutar mace, zaluntar mace, mace ta gane mijinta yana neman mata. Wallahi babu ita ba kwanciyar hankali, babu ita babu jin daɗi gaba ɗaya a rayuwarta. Ba za ta iya mai abinci mai daɗi ta ji ta burge mijinta ba. Ba za ta iya masa kwalliya ta ji ta burge mijinta ba. Ba za ta iya zaman hira da shi ba, tana kallonsa da wannan fasikancin za ta ringa kallonsa. Amma mazan yanzu ba sa fahimta, ba sa ganewa. Wannan matsala ta yawan neman mata ɗinnan da maza suke, wallahi ya kamata mu ji tsoron Allah. Kuma wannan yana nuna ana nisantan karatu, ana nisantan sauraron wa'azi da faɗakarwa. Ba za magana ki ji daɗin zama da shi, daman ba wanda ya isa saki. Yanzu duk ayoyi da hadisan da zan jawo miki anan ba lallai su yi miki aiki ba ke a karan kanki, saboda me? Bai daina wannan neman matan ba. Ki dage ya daina neman matan, ku ci gaba da zama da shi. Kuma a ce wai ya zo ya rinka ɗaukan budurwarsa suna tafiya wani gari, Allah ya san me yake faruwa, Allahu alam, haram yake yi. Kuma wannan rayuwa ce ta maguzanci, ta tsiya. Ki gaya masa ya ji tsoron Allah, za a yi da 'ya'yanku 'yan mata. Idan bai gyara ba, bai daina ba, ki sanar da iyayenki, ki ce musu ba za ki iya ba. Wanda ki je ki zabarci, ki samu wadda zai riƙe ki saboda Allah, bai zai je ya nemi matan banza ba. Amma inda zai tuba ya gyara, to wannan haka muka fi so. Wallahu alam. Kuma ina ba da mata shawara, ku rinka bincike kafin ku yi aure. Ku rinka bincike kafin ku yi aure. Yawancin ku gaggawa, da an samu saurayi miji, Allah Allah ake maza maza a shiga daga ciki, a ce ke ma kin yi aure. Kuma gashi nan sai ku zo ku yi auren, ku yi ta kawo kuka. Wancan mijinta yana neman mata, wancan mijinta ɗan luwaɗi ne, wancan mijinta wane ne, wancan mijinta ya ƙaurace mata. Haka dai, saboda ƙarancin bincike da kuma tattaunawa akan abin da yake na bin diddigi a tabbatar da ɗabi'a da halin mutum. Allah shirya da shi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da saurayi, ta ce kuma an kusa bikinsu. Ta ce amma matsalar ta guda ɗaya da shi ita ce, wai ba za ta kula duk wani ɗan uwanta namiji wanda akwai aure a tsakaninsu ba. Ta ce kuma ya ce ko bayan an yi auren ba za su zo wajenta ba, ita ma ba za ta je wajensu ba. Shi ne take so malam ya ba ta shawara.
Bai da haƙƙi. Ba shari'a bane, ba addini bane, maguzancinsa kawai yake yi. Ba wani dalilin da miji zai hana matarsa alaƙa da yayanta uwa ɗaya uba ɗaya, ba aure tsakaninsu.
A ba haka, wanda ba aure a tsakaninsu.
Wanda ba aure tsakaninsu, Abdullahi.
Tsakaninsu da ita matar kenan, kamar cousins ɗinta kenan take nufi.
Wanda da aure tsakaninsu ko ba?
Wanda dai ba, a'a, wanda ba, ina kyautata zaton tana nufin wanda cousins take
A ina zuwa ne, ka karanta abin da ta faɗa. In ka ce ba aure, wanda ba aure tsakaninsu ba za su taɓa yin aure ba, shine yayanta ko ƙaninta.
Eh, gaskiya in dai su ne.
A ya za ka can dai su ne, ka faɗa daidai yadda aka rubuta maka. Ka banni na gangaro kuma ka tsaida ni. Ka karanta mana mu ji me ta faɗa.
Tambaya ce ba ta ɓata. A amsa tambayar dai ta.
To, ni dai a abin da na fahimta zan fassara, zan amsa. Kai ka faɗa ka ce wanda ba aure tsakani, wanda ba aure tsakani, ai haka ne ma dama. To a hankalce ma ya za a yi ma ya batta ta rinka magana da wanda da aure tsakaninsu?
Yawwa, to da aure tsakaninsu da aure tsakaninsu take.
A'a Abdullahi, to ai tambayar ba ta yi daidai ba.
A'a, cewa ta yi. Ta ce tana da saurayi, an kusa bikinsu.
Ko saurayi?
Eh.
To.
To, an kusa bikinsu. Shi matsalarsa ta ce guda ɗaya ita ce ba za ta kula duk wani ɗan uwanta namiji wanda akwai aure a tsakaninsu. Kuma ko bayan an yi aure ba za ta je wajensu ba, su ma ba za su zo wajenta ba. Ma'ana cousins ɗinta take nufi.
Eh, to wannan ai yana da gaskiya.
Yawwa.
A je a aure masa 'yar mata. In dai wannan ne inda aure zai iya aurenta.
Yawwa, duk wanda zai iya auren
To ai kaga ka gani ya kamata ya taka mata, ina jin mai rawar kai ce wataƙila.
ya fita gaskiya.
Baki da gaskiya, baki da gaskiya. Me za ki zo kina magana da wani kuma zai iya aurar ki?
Yawwa.
Kuma yaya kina gidan mijinsa, kina gidan mijinki, kina zaman aure, ki rinka buga waya wa mutanen da zai iya yiwa in auren ki ya mutu su aure ki?
Ƙwarai kuwa.
A wannan ba addini bane, ya fi ki gaskiya. Dan ustaz ne mai gaskiya wannan. Allah ya taimaka, ki tuba kawai zuwa ga Allah. Amma in wancan ne, in dan uwanki ne wanda yawwa, in dai dan uwanki ne wanda ba aure tsakaninku, ko yaya ko ƙani ko babba ko uba, bai isa ba, bai da hakki miji ya hana.
Malamai dama ai ba Muharrami.
Saboda akwai masu wannan kishin na banza mara amfani. Abin nan ka hana matarka alaƙa da ko gaisawa da danginta da yan uwanta. Allahumma illa akwai fitina ko fitinanniyar mata ne, ko kuma yan uwan masu fitina ne, to wannan ya halatta ya hana saboda wannan fitinar da ya gani za a iya masa illa a cikin gidansa da iyalinsa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wadda take cewa wai shin ba laifi idan mace ta sha ƙwaya, wata maganin bacci, wai saboda tana jin zafi lokacin da mijinta ya zai kusance ta ko yake kusantar ta, sai ta je ta dinga shan ƙwaya ta sa bacci.
To, ban sani ba, akwai bambanci ne tsakanin maganin bacci da ƙwaya?
A daban
In ka ce ƙwaya, to ƙwaya ta haram kenan. Maganin bacci kuma ban sani ba.
Ita dai ƙwaya ta ce maganin bacci. Ina ga akwai
Maganin bacci yanzu maganin mura ma yana sa ya bacci.
Ko overdose take.
To sai dai haka. A'a, bai halatta ba, magani ya kamata dai saboda zai iya kautar da ita da hankalinta. Zai iya zama giya, zai iya zama wiwi, zai zama wani ƙwayan da zai kautar da hankalinta. To sai ta nemi magani. Idan tana cutuwa a dakatar da alaƙar sai ta samu magani ta warke. Kuma ana samun magani kamar yanzu a samu man zaitun a rinka amfani da shi akai-akai, addu'a a ciki. Sannan kuma wasu kuma shaidanu ne gaskiya a jikinsu, aljanu ne a jikinsu yake sabbaba musu. Sai ki je ki nemi magani a samu waraka, amma ba ki je ki zama 'yar ƙwaya, kin sha ƙwaya sannan ki je ki alaƙar auratayya ba. Kaga ba za ta yi addu'a ba, ba ta da nutsuwa, kuma shi kansa mijin nata ai bata masa adalci ba. Ya je ta saduwa da 'yar ƙwaya ai bai yi ba, wallahu alam.
Ko ta ga likita ma.
Ki je kuma ki ga likita, ki je ki nemi shawarar likita, na tabbatar za su baki magani za ki samu sauƙi insha Allah. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa watan su 6 da aure, amma ta ce ba ta jin daɗin yadda mijinta yake wasa da ibada. Ta ce abin ya fara isar ta, shine take so malam ya ba ta shawara. Ta faɗa wa iyaye, so kar ta je ta faɗa iyayenta a ce to aure bai je ko ina ba, a ce sun fara samun matsala. Ta ce dama bai tun farko ba son auren take ba, amma dai a cikin halayen nasu wannan ya fi ɓata mata rai.
Ki ci gaba da jihadi, ki ci gaba da karantar da shi, ki ci gaba da yi masa nasiha, ki ci gaba da yi wa mijinki bayani wanda yake wasa da ibada. Ba daɗi rayuwa, yarinya mai addini, yarinya mai tsoron Allah, yarinya mai taƙawa, a haɗa ta da fasiki, a haɗa ta da mai wasa da sallah, mai wasa da azumi, ba daɗi gaskiya, akwai zalunci a cikin wannan. Amma za mu so a ce ke ta dalilin aurenki da ya zama mutumiyar kirki, ya zama mutumin kirki. Tunda da yawa daga cikin maza in suna son mace suna tasirantuwa da ita, kuma takan iya sa su gyara ɗabi'unsu. Ki dage ki sa mijinki ya gyara, ki dage ki sa mijinki ki masa nasiha. Wataƙila saboda ke yana son ki, ke da ma kya son sa misali, to wataƙila a samu ya gyara. Idan kuma bai gyara ba, yana wasa da sallah, baya sallah, baya azumi, to wannan kuma idan kika nemi ya sauwaƙe miki baki saɓa wa Allah ba, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da ɗan uwanta, ma'ana ko ƙaninta ne, to Allah ya yi wa mahaifinsu rasuwa. Ta ce amma baya jin magana, har ta kai mahaifiyar tasu in ta ajiye abu sai ya ɗauka, har omo da sauransu. So abin yana damunta. To har ta kai ma maman yanzu ta cire yaron a ranta, kuma baya zuwa makaranta. Shine take cewa malam dan Allah ya me kamata su yi, sannan ko akwai wata makaranta a nan Kano wai ta addini wacce za su iya kawo shi kamar boarding school haka? Ta ce shekarar shi 19.
To, na farko dai Allah shirya da wannan yaro, Allah ya ganar da shi.
Amin.
Na biyu, iyaye ku sa ido ku kula da tarbiyya, ku daina shagwaba 'ya'yanku. Shagwaba wata ran takan sa yaro ya rinka irin wannan muguwar tarbiyya, tarbiyya wacce take ta turawa, ƙyale yaro ya abin da ya ga dama da rashin ladabtar da shi yana jawo wannan. Sai kun kula, munanan abokanai yakan sa yaro ya lalace. To ku raba shi da abokanai, ku haɗa shi da abokanan kirki, ku ƙulla alaƙa da shi da malaman addini da zai rinka zuwa karatuttuka da darussa wajensu, ku sa shi a islamiyya a dolen dole yayi, ku sa ya rinka kula da ibada a dolen dole, ta yadda zai samu tsira da kuɓuta a tattare da shi. Abin da ya kamata ku yi kenan. Za a iya nema masa makaranta boarding school, ba boarding school kawai ta boko ba, wadda take ta addini da boko a ciki. Kuma insha Allah ta'ala in kun zo nan Kano, da yardar Allah insha Allah za ku samu irin waɗannan makarantu. Akwai su ɗaiɗaiku haka ana samu. Boarding school ne ta addinin musulunci wanda ya danganta ga irin ƙarfin kuɗinki ko ƙarfin wadatar ku. Akwai masu tsada na attajirai can, akwai na tsakiya, akwai kuma na talakawa. In Allah ya sa kun shigo Kano ɗin, za a babba ku shawara inda za ku je don ku kai ɗanku inda ya dace. Allah ya shiryar da shi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai mijin ƙanwata ne ke shaye-shaye kuma ga neman matan banza. Ta ce baya ɗaukar lalurar yaransa ballantana nata. Shi ne suke cewa idan suka raba auren ba su yi laifi ba?
Ba laifi in an tabbatar yana yi kuma an ba shi uzuri bai gyara ba, an yi masa nasiha bai gyara ba, za su iya raba.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ƙawarta ce ita ma wai tana son ibada, amma ana kiran sallah sai ta ji ta kasa, ko sai ta yin waswasi da shirme, ko idan ta zo sallah sai ta yin waswasi da shirme.
Ita ma wannan shaidani ne a jikinta, aljanu. A neman mata maganin aljanu, azkar as-sabah wal masa, yawaita karatun Qur'ani da sauke shi, da kuma neman shawarar malaman ruqiyya na sunna zai taimaka ƙwarai da gaske. Wannan alama ne na shafan aljan a jittare da su. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ma shawara take nema, an mata aure shekara 4 kenan. Ta ce amma wai bata taɓa jin tana son mijin ba. Ta ce yana da ƙarancin addini kuma baya mata ma abin da za ta so shi. Ta ce bai damu da sallah ba kuma baya zuwa jam'i. Ta ce bai taɓa zuwa sallah asuba ba tunda suka yi aure, sai wajen ƙarfe 9 ko 10 yake yi. Ta ce wani lokacin ma haɗawa yake yi sallolin, sai ya haɗe su azahar, la'asar, magariba, isha. Ta ce amma ba su samu haihuwa da shi ba. Sannan take cewa wani lokacin wai sai an kira sallah sai ya neme ta kuma, sai ya neme ta, ya nemi ya sadu da ita. To lokacin tana in ta kai ƙara ma ta ce haƙuri ake bata. To shine take tambaya. Ta ce a taƙaice ma ya zama silar lalacewar rayuwarta, wai ta fara bibiyar maza ita kanta. To wai kuma tana so ta rabu da shi, amma ya ce mata wai mutuwa ce kawai za ta raba su.
In dai abin da ta faɗa haka ne, kuma ta yi duka abin da za ta yi gyara, kuma ta gaya wa iyaye duka ba su abin nan ba, har ta zo ta kai ta lalace ko ta lalace tana bin maza, ta kai shi kotu ko ta je human rights. Akwai ƙungiyoyi na human rights, ko ta kai shi kotu. Insha Allah za ta samu al'ali adali Da zai kwatan mata hakkinta, kar ma ta ɓata lokaci. In abin da ta faɗa ɗin duk haka ne. Hasan mace in ta jero maka wani abun, wato abin da yawa kam a kansa. Allah shirye shi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa babanta, ko ta ce babansu ne yake son ya yi wa ƙanwarta auren dole. Zai haɗa ta da wai ɗan gidan wani malami. Ta ce amma tana da yaron da take so, kuma yana da hankali da nutsuwa, kuma yana yawan kyautata mata. Sai ta ce amma wai ga ƙabilarsa, ta faɗi sunan ƙabilarsa, wata ƙabila ne daban, yarensu daban kenan. To shine take cewa don Allah a yi wa'azi ga iyaye su daina yi wa yara auren dole, kuma wai ba kowane haɗin aure ne yake zama an dace ba.
To gaskiya ne, gabar magana ta farko, yin auren dole wa 'yan mata ba daidai ba ne, kuskure ne, kuma iyaye su nisanci wannan. Sannan kuma 'yan matan ku daina zuwa kuna taro rikicin aure, ku je ku gayyato wanda ubanku baya so, ko ku je ku gayyato da uwarku ba ta so. Abu na biyu, aure tsakanin ƙabila da ƙabila ko yare da yare, in dai akwai musulunci ba haram ba ne, ba haram ba ne. Sai dai kuma mahaifinki yana da dama ya ce shi baya son yarsa ta auri ɗan ƙabila kaza, ai ubanki ne, ra'ayinsa ne, ba wai dan in kin yi haramun ba ne, amma shi dai a san samu baya so. Sai a haƙuri a jira, in Allah ya sa ya kawo miki wanda ya ƙabilar taku ta yi daidai, sai ki je ki aure shi. Idan kuma ba a kawo ba, to sai a nemi magabata su shiga a yi muku auren ku, don ba haram ba ne. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa sun samu saɓani da mijinta, sai suka zo gida a yi musu sulhu. Sai aka same shi, sai ya ce wai ai zama ya ƙare a tsakaninsu. Aka ce me yake nufi? Sai ya ce wai akwai saki biyu a tsakaninsu, yanzu ya cika na uku. Ta ce ita kuma bai taɓa furta mata saki ba. Ta ce dama ana yin saki ne bai a mai da mace, duk bata sani ba, ba a sanar da ita ba. Shine take tambaya.
Gaskiya ba haka ba ne, kuskure ne. Dole in mutum ya sake matarsa ya sanar da ita, to ai ita ce abokiyar zama. Ya za ka ce mata ka mata saki biyu ba ma sani ba, kuma har ka sake ta ka dawo da ita? Ya tsane ki dai, baya son ki, kawai na so ya rabu da ke ne. Da haka ai iya bayanin da ke faɗa, kamar dai miji yana so ya rabu da ke ne ya watsa kashin ki. Amma ki nemi ya tabbatar miki yaushe ne miki sakin, ya faɗa. In bai faɗa ba, a zuciyarsa ya bari, baki sako ba. Idan kuma ya faɗa, to ina shaida. Amma gaskiya ba a yi. Yawa, ba a yi. Tambayar da kika tambaya ba a yi. Sai dai yau dai mun fara ji daga bakin mijinki yana yi shi. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta kasance a baya wai tana fama da matsananciyar sha'awa, har take wasa da al'aurata har ta samu gamsuwa. So sai take cewa a lokacin wai ba ta yin wankan janaba idan ta gama. Tana ci gaba da sallarta ne kawai, wai saboda a tunaninta maniyyi baya fita sai an yi saduwa ta gaske. To shine take tambaya sallolinta, sai da ta ji wa'azi kuma sai ta ji an ce ana wannan. Shine take tambaya sallolin da suka wuce ta za ta rama ne ko ya za ta yi?
Idan sha'awa ne ya sa wani abu ya fito a gabanta, wannan maziyi ne ba maniyi ba ne. Maziyi ne, dama shi maziyi yana fitowa ne inda ƙaramar sha'awa, maniyi kuma galiban sai babbar sha'awa mai ƙarfi. Da haka idan maziyin ne kika fitar, to babu wasu salloli a kanki da suka faɗi. Inda kin yi alwala kin yi sallah, ba wanka a kanki. Yawa, babu wanka a kanki. Da haka babu wasu salloli da zaki rama in dai sha'awa ne. To sai dai kuma wataƙila zina ta yi da hannunta.
Eh, shine ai dama.
To in dai zina ta yi da hannunta, mani zai iya fitowa. To duk sallolin da kika tsallake su kuma sai kin rama su. Ƙwarai da gaske, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai za iya mutum zai iya sakin matarsa kuma ta ci gaba da zama a gidansa?
Eh mana. Zai iya sakinta ta ci gaba da zama a gidansa har sai ta gama idda. Wannan shine shari'a, shi ma aka fi so. Ta ci gaba da zama a gidansa, ya ciyar da ita, ya shayar da ita har ta gama idda, sai ta tattara kayanta ta fita. Wannan shine shari'a ta fi so. Amma yanzu gaskiya ba a yin haka, abun kunya ne wai a wajen mata wai. Allah kiyaye.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai ita da mijinta suna ɗaukan wayar juna. To sai wayar nan ta ɗauki wayar shi, sai ta ga wata suna ciniki da ita. Wai za ta yi bidiyo tsirara ta tura masa. To kuma ta ce tana iya ƙoƙarinta ta ga ta sauke hakkinsa koyaushe. Shi ne take so malam ya ba ta shawara.
Ki ci gaba da sauke wa mijinki hakkinsa, ki ci gaba da yi mai kwalliya, ki ci gaba da yi masa abin da zai ɗauki hankalinsa, ya raba shi da bin matan banza. Ki iya ƙoƙarinki. Sannan abu na biyu, ki bi hanyar da zaki ki raba shi da alaƙa da waɗannan matan banzan. Da hanyar da zaki bi halattacciya, ki raba shi da alaƙa da waɗannan matan banza don za su halaka miki miji. Ki yi ƙoƙari, ki nemi taimakon iyayensu, ki nemi taimakon abokanansa in na kirki ne. Kar ki manta da addu'a da sallar dare da sadaka da roƙon Allah, wannan zai taimake ki ƙwarai da gaske. Allah ya sauwaƙe. Wannan dai shi ɗin ma dai tambayan dai akan neman matan ne dai. Maza Allah lalace, Allah ya sauwaƙe, sai wanda Allah ya kare. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shekara ta 6 ita ma da yin aure. Ta ce tunda ta yi aure wai ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Ta je asibiti an tabbatar mata ita lafiyar ta ƙalau. Amma an ce mijinta ya je, ya ƙi zuwa.
To abu ya bayyana kenan.
To, sannan ta ce ba abin da yake damunta da shi, sai ta ce bai damu da ibada ba, na farko, ta ce kuma ƙazami ne. Wai tunda ta aure shi ba ta taɓa gani ya yi brush ba.
Ban da sharri ba.
Balle ya yi kwalliya ko ya shafa turare.
Gumus kenan.
Ta ce sai ta ji gaba ɗaya ba za ta iya zama da shi ba.
Wai.
Komai sai dai ta yi wa kanta, ta ce baya bata kuɗin kitso, sabulun wanka, wanki.
Injiniya, wannan abun gaskiya ne kuwa?
To haka ta rubuta. Ta ce a shekara 6 nan sau biyu ya taɓa ɗinka mata sutura. Zai yiwu wannan, ina ya san zai yiwu. Sannan ta ce ta yi ta yi a kan ya sake ta, yaƙi. Ta ce wai har ta kai da ta ba da kuɗi a yi aiki a kansu, a yi aiki.
To ta tafi gidan mutane
Akan a raba su. To shi ne kuma yanzu hankalinta ya ƙi kwanciya.
Tunda ta tafi gidan boka, ina hankalinta zai kwanta?
Eh, wai wai farraƙu za a musu.
Dama ai hankalinta ba a kwance yake. To na farko dai Allah ya yi miki, Allah ya raba ki da wannan masifa da Allah ya jarabi mijinki da wannan tarkacen abubuwan da yake aikata. Allah ya kiyaye. Injiniya, idan har gaskiya ne abin da matan nan ta faɗa, to ba amfanin ci gaba da zama da shi ai.
Gaskiya ya ƙi
Ba amfani, a'a, zai sake ta. Ta tafi kotu. Ta tafi kotu, ta je ta samu alkali, ta shimfiɗa masa waɗannan bayanan da dalilai da hujja. Idan alkalin mai tsoron Allah ne, zai raba mata auren nan. Kar a ɓata lokaci, kurin ta tafi kotu. A ce shekara 6 bai taɓa brush ba? To koko bai taɓa brush ba, ko dai ba taɓa gani ya yi brush ba?
Na ce bai taɓa gani ba, amma
To wataƙila ko yana yi a waje ne, shi baya a cikin gida, sai ya fita kasuwa yake yi. To wai yanzu wato Allah, tambayar matan na wani lokacin sai haƙuri wallahi. To yanzu wai a shekara 6n ta ci gaba da haƙuri da bakinsa a haka?
Shi ne ai.
Tun da duk bata farka ba sai yanzu za ta tambaya?
Abubuwan ne suka taru suka yi yawa.
Abun sun yawa gaskiya. Amma ba za mu hana ta ba faɗan gaskiyarta.
Bai da Ta ce sau biyu fai mata sutura shekara 6 tun lefe biyu ya ƙara mata.
Ki nemi 'yancin ki, tafi kotu kawai. Ina ta gaya wa mata kullum, in abu ya gagara irin wannan su tafi kotu su nemi alkali. Ba a rasa alkalai na ƙwarai wallahi. Ba wani alkali mai tsoron Allah da zai je wannan zaluncin bai raba auren ba. Ki tafi kotu kawai. Alkalai ku ji, alkalai sako ya ishe muku, ku ringa jin irin waɗannan damuwoyi, ku taimaki bayan Allah, ku fitar da su daga wannan bakin ciki da suke ciki. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita da mijinta suna zaune suna lallaɓa rayuwa, amma ana masa kallon mai kuɗi a waje, amma maganar gaskiya ta ce su dai suka san yadda suke lallaɓawa. Ana dai cikin rufin asiri da suturar Ubangiji. Wai kwatsam sai wai zai ƙara aure. Ta ce ɗan jarin da yake juyawa sai ya yi da ƙyar zai ishe shi. Sai ta nuna masa ya yi haƙuri magana auren nan, ya ɗan ci gaba da juya jarin nasa dai a ga abin da Allah zai yi. Sai ya ce mata ai ina, ba ta da tauhidi.
Ba tauhidi?
Eh, ya ce mata ba ta da tauhidi. Wai idan Allah ya yi, ai Allah zai iya, ba wata wahala da za su sha. Wai yin auren ba zai canza ƙaddara ba. Shi ne take tambaya wai shin da gaske ita ce ba ta da tauhidin ko kuma shi ne zai bi dai a hankali?
Ba gaskiya ba ne. Kin fi shi gaskiya. Kuma karki bar shi ya yi wannan auren duk yanda zaki. Dan zai kassara ku da ke da 'ya'yanki. Ku zo talauci ya rungume ku, bai iya wancan ba, bai iya wannan ba. Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Shi ne bai da kirki, bai kyauta ba, kuma ya je ya taro rikicin da ya fi ƙarfinsa. In dai a bisa yadda kika faɗa ne, za ka ki je duk yadda za ki karki bari ya auren nan, da roƙon Allah da addu'a, da kuma yi masa bayani da gamsar da shi da iyayensa duka, tunda baya iya ciyarwa, baya iya kaza, me na zuwa ya je ya aure. Allah ya ganar da shi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ma tana zaune da mijinta shekara kusan 15. Ta ce babu abin da take nema a gunsa ta rasa, so sai ya nemi aure a unguwarsu. Sun shafa shekara 7 suna soyayya da yarinyar. Da ya aure ta to sai ya daina mata komai, ita da sai dai yarinyar da iyayenta. To sai ta shiga takura ita, saboda ya cinye jarinsa. Ta ce yaranta ma sai dai su je maƙota su ci abinci, gidan yayarta su ci abinci. Ana hakan wai sai ta samu ciki, sai ta ce mashi za ta tafi Saudiya. To wai ashe sai ta je ta zubar da cikin, amma bai sani ba. So yanzu tana Saudiyan dai ina ga sai take cewa abin ya dame ta, shine take cewa tana jin hankalinta kamar ba a jikinta yake ba. Shine take cewa malam dan Allah ya
Ta je ta istighfari ta tuba, ta yi laifi. Kurin. Ta je ta istighfari ta tuba, ta yi laifi. Ta yi barna, ta aikata kabira, babban zunubi. Allah shiryar da ita. Dan kisan kai ne ai dan ta kashi. Allah sauƙi.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ma babanta ne yake so ya haɗa ta da wani yaransa a shago, yaransa na shago. Ita kuma tana da wanda take so. So shi ne take neman shawara.
Sai a duba idan yana da addini kuma zai iya riƙe ki, zai iya kulawa da ke, sai ki bi shawarar babanki. Kin ga duk abin da ake da buƙata a tattare da shi akwai, kuma ga shi kin yi biyayya wa iyayenki. Abin da ya fi kamata ki yi kenan gaskiya. Idan kuma bai da addini ba zai iya riƙe ki ba ko yana da wani hali, to ai ƙoƙari a gamsar da mahaifinki cewa wannan bai cancanta ba saboda dalili kaza da kaza da kaza, kuma kar ki aure shi. Dan in kin aure shi ma je ka dawo ne za a yi, saboda ba kya son sa, kuma bai da addini kuma bai cancanta ba. Amma kar a yi faɗa da iyaye, a yi ƙoƙari a gamsar da su ta hanyar da za su fahimta. Allahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa suna da yawa a wajen mahaifinsu, to amma dukansu babu aiki. Inda suka je neman aiki ba sa samu, ko aure suka je nema ba sa samu, komai dai in suka je ba sa samu, komai ya lalace. Ya ce kuma suna son ibada a gidansu, matan ma duk sun yi saukar karatun Ƙur'ani. To abin da ya gagare su shine aka ce musu wai asiri aka musu, dukansu ba za su samu aiki ba da sauransu dai. Shine abin yake ya taɓarɓare. Shine suka ce wai an ce musu su je wajen wani boka, shi ya ce musu ma zai tura aljanu su ɗauko inda aka yi wannan sihirin ya lalata shi. Shine suke tambaya hakan Laifi ne?
Kar su je. Kar su je, su dage da addu'a, su bi masallatan juma'a sa a yi musu addu'a, masallatan su na kamsu salawatu sa a yi musu addu'a, in suna da hali su yi sadaka da roƙon Allah, inda iko za su iya karatun Ƙur'ani su rinƙa yin karatun Ƙur'ani suna saukewa. Insha Allah Allah zai raba su da wannan masifa, amma kar su je gidan boka, haramun ne. Haramun ne zuwa gidan boka, kuma ba za a samu biyan buƙata ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta ƙarshe ita ma ta ce tana da maraya. To ana kawo musu kuɗi, ina ga na haya ne ake biyan su. So ita ce uwarsu, shine take tambaya ya halatta ta dinga amfani da kuɗin?
Eh, ba laifi tunda ta take kula musu da dukiyarsu. Dukiyar tana hannunsu ko? Tana hannunta.
Eh, kamar dai gidaje ne aka bar musu.
Eh to amma ai ƙanana ne, ita take riƙe da dukiyar, take kula da dukiyar. Wannan babu laifi idan ta ɗan taɓa kaɗan.
Okay.
Eh, ba laifi wanda yake kula da dukiyar maraya ya ɗan taɓa wani abu daidai gwargwado. Wannan ba laifi ba ne, saboda ai ba za a yi dole a kula masa da dukiyarsa, kuma za a ɗan sha wahala akan kula da dukiyar. Wallahu ta'ala alam.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To masu sauraro, duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Kada ku manta za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku a group ɗin Malama Hafsat. Sannan za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku a kan shafin Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya Facebook da TikTok, da kuma Injiniya Abdullahi Adam Musa a Facebook da TikTok. Sannan za ku iya kallon wannan shiri da zarar an gama shi a YouTube Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya. Sannan za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku a lamba ta WhatsApp, WhatsApp kawai sifili +234 80 98 45 9565. Muna godiya da wanda suka ɗauki wannan shiri kai tsaye, akwai Salis Nasir Muhammad Taraba da kuma Adamu Adamu. Sannan muna godiya ga Malam Abdullahi sakatare kenan wanda yake editing wannan tambayoyi, yake tsara su ya printing. Sannan akwai wanda suka turo da addu'o'i da wanda suke kallon wannan shiri kai tsaye, suna da yawa. Sannan akwai wata baiwa Allah da ta turo tambaya, ta turo addu'a tana neman keken ɗinki. Wata baiwa Allah ta turo a saya mata sabon keken ɗinki a aika mata.
Masha Allah.
Masha Allah, Mallam zai rufe mana da.
Ita Malama Hafsa ba za a yi mata addu'a ba?
Ah, ai na ce group ɗinta ko?
Group ɗinta, amma ba kai mata addu'a ba ko?
Ai kai kake addu'a malam, ba ni ba.
To Malama Hafsa Allah saka, ita take wannan wahala fa duka.
Ba duka ba ne.
To Allah ya saka mata da alheri. Muna addu'a ga 'yar uwa daga ina ga United States ne ko?
Eh, a USA take.
Eh, United States. In za ku tuna Malama Maryam.
Malama Maryam. Sunanta, eh.
Eh, Malama Maryam daga United States, cikin ɗaliban da suke bibiyan mu a wannan shafi. Akwai wata baiwar Allah da ba mu san daga ina take ba, ta turo cewa satin mai da ya wuce cewa ai mata addu'a don Allah, Allah ya mallaka mata keken ɗinki. In za ku iya tunawa. Ba mu san daga ina ta turo ba dai, tunda tambayoyi ne har muka yi addu'a. To jama'a, Allah ya karɓi addu'an nan.
Ga wata 'yar uwan Malama Maryam daga United States ta sai mata sabon keke gal a leda, kuma shi Injiniya Abdullahi Adam Musa Dutse ya yi magana da mijin ita matar, na matar aure ne, sai da aka nemi izinin mijinta aka tattauna da ita kuma aka tabbatar haka ne buƙatar tata. Kuma insha Allah bi idnillahi ta'ala za a danƙa mata wannan keke, zai shiga hannunta. Nan mun so ma da a taho da keken a haska shi gugan shi. Allah ya saka da alkhairi. Kwatsam bayan wannan abun alheri da Malama Maryam ta yi mana daga United States, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya shirya mata 'ya'yanta, Allah ya bata 'ya'yan da za su gaje ta su fita, Allah ya bata lafiya, zaman lafiya da mai gidanta ita ma, Allah kuma ya sanya mata alheri a rayuwa. Mun gode da wannan alkhairi. Kwanaki can mata ba da taimako na marayu, ita Malama Maryam daga United States. Duka dai an isar da saƙon nan ga marayu. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ba ta lada, muna godiya ƙwarai da gaske. To kwatsam bayan wannan kuma shi injiniya ya sanar da ni an yi wannan a jiya, sai ga wata ta kira ita ma daga Gombe. Ita ma ɗaya daga cikin ɗalibanmu ne na sunna mata, ana cire ita Bintu Sunna, ita sunanta ma Bintu Sunna.
Insha Allah.
Ta ce lokacin da aka yi wannan tambaya, wata mata ta ce Allah ya mallaka mata keken ɗinki, sai da ta yi hawaye.
Allah sarki.
Ta ce yanzu a ce mutum keken ɗinki kawai ta turo a yi mata addu'a haka a duniya gaba ɗaya akan keken ɗinki. Ta ce to ta tura a nemo mata sabon keken ɗinki, ba ta samu ba.
Allah sarki.
Eh, ba ta samu ba. Ko da ba ta da kuɗi, ta ce za ta siya bashi don a biya wannan mata buƙatar addu'arta.
Allah sarki. Allah sarki.
Ta ce amma tana da tsohon keken ɗinki.
Allah sarki.
Ta so ta samu wannan lada. Ita Bintu Sunna kenan. Ta ba wannan mata fi sabilillahi akan idan tana son tsohon keken ɗinki.
Allah sarki.
To wannan mata Allah ya mata albarka, ita ma Bintu Sunna, Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin, amin.
Za mu yi magana da ita insha Allah ko gobe zan baka lambarta.
Okay.
Sai a yi magana a ce to ga wata dai ta ba da sabon keken ɗinki. Ita kuma nata tsohon keken ɗinkin shi ma ya zo hannunmu.
To masha.
To za mu ajiye shi a ga me ya kamata a yi da shi, wataƙila Allah ya kawo.
Wata mai buƙatar.
A'a, ni ban ce Allah ya kawo ta mai buƙata ba, gobe su je su ci ko wani takarda.
Dan gaskiya yana tsada keken ɗinkin Sabo yana da tsada sosai.
Ko ba ka bane? Ai shi ne ai. Yauwa, idan kuma ita Bintu Sunna ta janye kyautar tata, to sai a maida mata kekenta. Yauwa, wacce kuma alhamdulillahi Allah sa ta koyi keken ɗinkin ta iya, kuma mijin nata ya taimaka mata wajen ta koyi keken. Duka gaba ɗaya muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma duka 'yan uwa da suka taimaka mana a wannan gudanar da wannan karatu, Allah ya musu albarka, Allah ya sa mu cika da imani. Marasa lafiyar mu Allah ba su lafiya, masu lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, ya kare musu lafiyar su. Allah ya ƙara mana imani da haƙuri, kuma Allah ya ba mu ikon faɗan daidai, ya raba mu da faɗan kuskure. Bari mu dakata a nan insha Allah. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.